بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Yanzu haka muna daren Lahadi ne, daren 19 ko? Daren 20 ga watan Jimadal Akhira, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallama daga Makka zuwa Madina shekara 1443 daidai, wanda ya daidai da 22 ga watan 1 shekara ta 2022. Wannan kuma Allah da shine kaset na 780 daidai cikin jerin karatuka da ake gabatarwa cikin wani littafin albarka, littafin Imam Abu Abdullah Muhammad ibn Ismail al-Bukhari rahimahullahu ta'ala. Taken karatun shine karatun hadisi da aiki da shi shine kaɗai zama lafiya ga musulmi. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki da ya azurta mu karatun hadisan manzansa alaihi salatu wassalam da amfanuwa da su duniya da kiyama. Kuma ana jin mu da sauraron mu ne daga nan cibiyar mu ta ilimi, wato Darul Hadith Salafiya, wadda ke number 4 Madarkaci Road, Gaskiya Layout, Zaria, Kaduna State, Nigeria. Darul Hadith makaranta ce da Albani gina a Zaria don cimma manufofin da a wasu, da fatan Allah i da nufi. A makon da ya gabata mun kwana ne babu barakatul gazi fi malihi hayyan wa mayyitan ma'an nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama wa wulatil umur. Babin da ke kwan tattauna mana albarkar da Allah Maɗaukakin sarki ke sanyawa sojan musulunci mai zuwa jihadi a cikin dukiyarsa. Yana da rai Allah zai sa masa albarka a dukiyarsa, ko bayan bashi da rai ya rasu Allah zai sa mai albarka a dukiyarsa. Wannan zuwa yaƙin ma'an nabi sallallahu alaihi wasallama, tare da manzon Allah tsira da aminci Allah sabbata a gare shi, wa wulatil umur, da sauran shugabannin musulunci gaba ɗaya, in dai soja na zuwa yaƙi tare Allah zai masa albarka a ciki. Makaranta hadisin Abdullah dan Zubair, wanda ke dogon hadisi ne, ba zai maimaita shi yanzu ba, amma muna cikin fassara shi da sharhinsa ne lokaci ya ƙure mana. In za a tuna, a makon da ya gabata muna cikin inda yake bayanin adadin kuɗaɗen da ake bin Abdullah ɗan Zubair ke lissafi kuɗin da ake bin mahaifinsa, da kuma yadda aka samu sauran sahabbai irin su Hakim ibn Hisham, ba Hakimu ko ibn Hizam, da kuma Abdullahi ɗan Jafar suka yi ƙoƙarin taimakawa Abdullahi ɗan Zubair wajen warware matsalar wannan bashi ɗin. An fanci abun ko? To mun dogon bayani akan wannan matsala, nan muka kwana, za mu tashi inda ce wa baqiya minha arba'atu ashumin. Sanda aka zo za a fara biyan bashin, gona ce suka gada mai suna gonar Gaba, a can wani daji ne haka a wajen garin Madina. Sai zama ita ce aka fara biyan bashin da ita, aka yanyanka, aka sassalan masu bin bashi. To a cikin gonar sai ce wa baqiya minha arba'atu ashumin wa nisfun, sai zama saura fegi huɗu da rabi. Shine ashumin jam'i na saham. An fahimta? Rabo an-nasib. Amma abin da suke nufi shine ne fegi. Ya danganta nawa suke yanka fegin su, 100 by 100 ne, 100 by 100 ne, 50 by 100, su suka san da suke yanka a wancan lokaci din. Amma rabo kaso huɗu da rabi ya ragu. Faqadima ala Muawiya, sai shi ya je wajen Sayyidina Muawiya, wato Abdullah dan Zubair kenan. Wa indahu Amr bin Uthmana, a daidai lokacin Muawiya akwai Amr dan Usman a wajensa, wal Mundir ibn Zubair, da Mundir ibn Zubair, shi wato kanin Abdullah dan Zubair din kenan.
Wa Ibn Zam'a, da Ibn Zam'a, wato zahiri Abdullah dan Zam'a kenan. Fa qala lahu Muawiya, sai Muawiya ce da Abdullah dan Zubairu, kam qimatul ghaba, nawa aka wa gonar gaba kuɗi? Shine taqawim. Me ya ce da shi kenan? Kuɗi kenan ko? Aka yi mata kima nawa, aka yi mata farashi? Ina fatan fahimta. Qala, sai ce kullu sahamin mi'atu alfin, kowanne fegi akan 100,000, kowanne fegi akan 100,000, na dinari ne ko na dirhami, banga inda suka bayyana ba. Sai ce ƙala, sai ce to kan bakiya a cikin gona, a cikin fegunan guda nawa suke saura yanzu? Ƙala, sai ce arba'atu ashumin wa nisfun, wato kaso huɗu ko kuma feguna huɗu da rabi ne suka rage. Qala al-Munzir ibn Zubair, sai al-Munzir ibn Zubair kanin Abdullah dan Zubair sai ya ce qad akhadtu sahman bi mi'ati alfin, to ni na sai fegi ɗaya da 100,000, 100,000 na sai fegi guda ɗaya. Zahiri farashin an ba da farashin sama da mene farashin da ya kamaci wannan gonar. Wa qala Amru ibn Uthman, Amru dan Uthman shi kuma sai yake cewa qad akhadtu sahman bi mi'ati alfin, ni ma na ɗauki kaso ɗaya akan 100,000. Wa qala Ibn Zam'a, Ibn Zam'a shi ma sai ya ce qad akhadtu minha bi mi'ati sahman bi mi'ati alfin, ni ma na ɗauki kaso ɗaya akan 100,000. Kaga saura kaso ɗaya da rabi kenan. Wa qala Muawiya, sai Muawiya ce kam baqiya, to yanzu nawa ya saura kenan a cikin gonar? Fa qala sahamun wa nisfun, Abdullah dan sai ce saura fegi ɗaya da rabi. Qala, sai ce qad akhadtuhu bi 50 wa mi'ati alfin, to ni na siya 150,000. Yanzu gonar ta an sai da ita kenan gaba ɗaya nan wajen. Ina fata kun fahimci wannan abun. Wannan fa duk malami ya ƙware bano mene yadda Allah albarkaci wannan gona din. Shine zahiri wannan kuɗin an ninninka ne, ba wai kuɗin gonakin ba ne. Shi sa ba ma wani ja'in ja'a, kawo ka ƙara albarka dalali ya kai ko ba wani abin nan kawai. Keke ka ce batu 5,000 sai aka siya 50,000. A ce aka kawo kawai ko haka ba. Sai dai in siyan galatsi ne ko? Don na galatsi ne ko miliyan 50 ne kuma ba za ka siyar ba. Ina fatan fahimta. To amma sai na bari a kwarin yana na zumunci ko na wani faranta rai za ka miƙa. Ina fatan fahimci wani abin. To wannan ɗaya ne daga cikin alamun albarka da Allah ya sa cikin dukiyar Az-Zubairu ibn Awwam, yanda Allah ya sa da kansu mutane ke ninninka farashin kuɗin wajen, ba kuma da an matsa kowa ba. Allah sa mu dace. To malam sai ce qala, sai ce wa ba'a Abdullahi ibn Ja'far nasibahu min Muawiya bi 600 alfin. Shi Abdullah dan Ja'far wanda muka karatun shi a makon da ya gabata, sai ya sai da nashi rabon da ya siya a wajen wane? A wajen Abdullah dan Zubair. Ko an ba shi nawa? Abin nan sahami guda huɗu ko rabo fegi huɗu ya siya akan 400,000. To sai je siyar da Muawiya a nawa? Bi 600 alfin, 600,000. Ya ci ribar nawa kenan? 200,000, dinare ko dirhami. Ina fatan fahimta. Kar ku manta fa ya siya ne ya ninka kuɗin wajen. To shi ma sakamakon wannan sai Allah ya ninka mai, shi ma Allah ya sa albarka shi ma a cikin nashi. An fahimci wani abun ko? Dama Allah ce innal ladina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Duk wanda suke struggling saboda mu sai mun dora su akan hanya. Wa inna Allaha lama'al muhsinina. Kuma lalle Allah na tare da masu kyautatawa. Ina fatan fahimta. Shi yasa duk wanda ya kyautata mu'amala da Allah, ya kyautata mu'amala da Annabi, ya kyautata mu'amala da bayansa Allah, wannan mutum bai zai taɓa taɓewa ba, ba zai taɓa asara ba. Ina fata kun fahimci wannan abin. Ko dai kai kan karan kanka Allah ya nuna maka mu'jizarsa, ma'ana Allah ya nuna maka ikonsa, ko kuma in ba kai karan kanka ɗin ba, cikin ƴaƴanka sai ga Allah tun kuɗo alkhairi a ciki. Kun fahimci wannan abin? Ku je ku karanta duk tarihin waɗannan manyan magabata da suke Najeriya, sai ga wane gashi ka, sai ga ƴaƴan wasu mutanen kirki ne, ko dai masu alhazan birni ne, ko kuma malamai, ko wasu sarakuna masu kirki, ko sai ga yadda ake Allah ke sa albarka a gidajensu. Ina fata kun fahimta. Amma ƴan baya da ya zama wayo ne ake rayuwa kawai, sai ga Allah ya zara albarka cikin rayuwarsu.
Kwalar kyau, Allah na ta zara albarka a ciki. Sai ga mutum tare da ɗimbin kuɗi da mukamai, amma shi ma in gama kace me amfani shi, ba zai yi maka bayani ba. Amma sai ka ga wani gashi ba wani abu da yake, amma yanzu har yanzu akwai asar da ya bari a rayuwa, ana cin gajiya. Nan Sardauna ya bari a rayuwar shi. Bashi zaka ce mala, bashi ma ya bari, amma har yau Sardauna ana cin gajiyarsa. Kar ku manta sanda Sardauna ya rasu, ina fatan fahimta, akwai wanda suka ringa zuba ruwa alkwalta suna sha. Ka san an yi haka? Ya ka ustazu? Saboda murna wai an kashe mugu. Aminu Kano kuma, ka san Aminu Kano dan opposite party ne, ba fatinsa ɗaya ba. Ya ce kai co za ku yi kuka, wannan ruwan da kuka sha zai zama kuka. Ina fatan fahimta. Su ba wannan tarihi muke ba. Misali ke son ga ku shine cewa duk wanda ya kyautata sai kaga Allah ya sa masa albarka. Ita kuma albarka ba wai a yawan abin da ka tara ba ne, a me ka amfana da shi, me al'umma suka amfana da shi. Ka mutu an ce ka bar tiriliyan 8, amma unguwa kuma ba a san ma me ka yi ba. Wannan duke ta ka ba ta da albarka. Ƴaƴanka kuma suna ta shashe suna iba ƴan mata suna zinace zinace da su. Duke ka ba ta da albarka, kai ma ba kai albarka ba. Ina fata an fahimci wannan abun. So da haka duk wanda ya kyautata mu'amala da Allah, tsakanin shi da Allah, yayi abin da Allah yake so, to ba shakka Allah ya ce lanahdiyannahum subulana, sai mun tsora su akan hanyar mu. Hanyar Allah kuma babu mene, babu taɓewa a cikin ta. Da ni da ku Allah taimake mu kan dagewa akan abin da Allah madaukakin sarki yake so ya daɗe shi. To sai ce wa qala, sai ce wa ba Abdullahi falamma faraga ibn Zubair min qada'i dainihi, lokacin da Abdullahi dan Zubair ya gama da biyan bashin babansa, qala ibn Zubair, sai ya'yan Zubairu ibn Awam kannan shi Abdullahi ɗin kin sai suka ce iqsim bainana mirathana, to ka raba mana gadon mu da ya ragu tunda an gama sai da ku an biya bashi. Qala la, sai Abdullahi dan Zubair sai ce a'a, wallahi la aqsimu bainakum, na tsaye da Allah ba zan raba muku gado ba hatta unadi bil mawsim arba'a sinina, sai na yi shela a fi a aikin haji. Mausim shine aikin haji, ina fatan fahimta. To sai na yi shela a aikin haji shekara 4 cewa in akwai sauran wanda ke bin Zubairu bashi ya zo a biya. Ala man kana lahu ala Zubair dainun falyatina falnaqdihi. Jama'a ku saurara, duk wanda ya zama akwai bashi da yake bin Zubairu to ya zo za mu biya shi wannan bashi din. Haka zai ta wannan shela din. Ma'ana wannan shine wato tambari na shela kenan. Qala sai ce faja'ala kulla sanatin yunadi bil mawsim. Abla dan Zubair sai ringa duk shekara sai je da kuɗi a buhu, sai je yana shela cewa akwai wanda ke bin Zubairu bashi. In ya je ga wannan tanti ya je ce jama'a akwai mai bin Zubairu bashi. Allahu akbar. Wa radiyallahu anis salafus salih. Kun sa abin nake mamaki? Dan Allah in a wannan duniya ce wani ba zai kile min haka kurin ba? Ba zai je rubuta takarda da wani da wani kai ce shi ma gashi na tunda ya ga kuɗin banza? To amma tunda salaf suna tarbiya ba wanda ya kile min cewa ni ma ina bi. Tunda ba bi din. Ina fatan fahimta. Shi kuma saboda sauƙi haƙi wannan bawan Allah ɗa na gari irin albarka yawo ke sai ya ga ya sauke nauyin amanar mahaifinsa. Ina fatan fahimta. Shi yasa muke cewa da Majalisar Ɗinkin Duniya za ta huta, ta ce ta gaji, ta zo da Allah kwatanta masa aikin salaf ɗin da ake ta faɗa, ta ga yadda duniya ta zauna lafiya. Amma tun da aka kafa Majalisar Ɗinkin Duniya, har yau wani ɓangare ta ɗinke? Ba inda ta ɗinke. Kullum ma sai kike cewa take nan ya kece, can ya ɓalle, can ya rikice, nan kuma a ce ba zai wa, kullum haka ake. Dama mana, dama shirme ne. Ita kanta an kafa ta ne don wata manufa, suwa suka kafa ta? Ai musulmi ne, su ne adalai. Yaushe kafare za su iya kulla adalci? Ina fata kun fahimci wannan abun. To wallahi da za a ɗabbaka manhajin salaf, a ɗabbaka aƙida ta gari, ko kai kafin ci gaba da kafircinka, amma musulunci zai tsarin da kai ba ka zalunci wani ba, kai ma ba za a zalunce ka ba. Allah ya samu dace. Da haka sai yake cewa ya shiga wannan shela din qala fa ja'ala kullu santin yunadi bil mawsim, kowace shekara sai ya ringa kiran shela a cikin wani lokacin aikin haji.
Falamma madha arba'u sinina, lokacin da shekaru 4 suka wuce, qasama bainahum, a lokacin sai raba masu gadan su gaba ɗaya. Qala, sai ce, wa kana lizubairi arba'u niswa. Shi Zubairu ya kasance yana da mata huɗu cir, guda huɗu ya mutu ya bar su. Wa rafa'a thulutha, da aka zo sai fidda sulusi da Zubairu ya mene ya wasiya da shi. Me za a raba kenan? Sulusani shi za a raba kenan. Sai ce fa asaba kullum ra'atin, kowace mace sai zama ta samu alfa ko alfa alfin wa mi'ata alfin, kowace ta samu 1,200,200. Nawa kenan aka cire na mata? Hmm? Yawwa, 4,800,000. Wannan fa bayan an gama biyan bashi kenan. Ina fatan fahimta. Wannan shine mene? Sumuni. Ba Kano ce tumuni wai. Ina fatan fahimta. Ba Kano sai ce tumuni. Wannan shine sumuni, 1 over 8 na dukiyar kenan. Sai ce fa jami'u mali 50 alfa alfin wa mi'ata alfin, sai zama dukkan dukiyar Zubairu wato 50,200,000 ne. Lissafin zai fita haka? Hmm? Yanzu mun ce sumuni shine mene? Miliyan 8 ko? 4,800,000. Ina fatan fahimta. To aka shi times 8 nawa zai kama kenan? 38,000,000 da dubu ɗari da ɗari da ɗari huɗu ko da ɗari shida da dubu ɗari huɗu, 38,400,000. To ya aka yi zama hamsuna? Na za ka samu nawa ne canjin? Miliyan 19. Buga mu gani dai. 11,600,000 ko? To ina aka so miliyan sha dubu ɗari shida ko? 11 an haɗa shi ne abin nan ko? Shi ne zama to miliyan 50 kenan. To da dubu ɗari nawa ko? Da ɗari shida, yawwa. To yanzu ina sulusin kenan? Ka san ba a yi da sulusi ba. Nawa ne sulusin wannan dukiya kenan? Nawa ne sulusin ta? Misali kun ce sulusani ya kama nawa? Miliyan 38 ko? Eh? Miliyan 38 divide by 2 nawa zai kama kenan? 2 dai. 2. Wa ce 3? Sulusanin muke magana. Miliyan 38 arba gida biyu. 19 da ɗari shida ko? Da ɗari biyu. To in kaɗa da wannan kuɗin nawa zai kama kenan? Miliyan 19 da ɗari biyu. Ka fahimta? Sai a ce to a haɗa da miliyan 38. 19 da ɗari biyu haɗa 38 da ɗari huɗu. A Zubairu ya bar kaya fa. Yawwa, 57. Masha Allah. To yanzu ne ake ya ce 55. To shi ne ka kumanta an cire bashi nawa kenan? Alfa alfin wa mi'ata a baya. To aka ga lissafi ya tashi kenan. Ina fata kun fahimta. Wannan shine abin da Zubairu ya bari tarin dukiya, abin da aka abin nan. Bayan an biya bashi kenan. Asali ko ku ba saboda albarka. Asalin dukiyar Hakim ɗan zama ke cewa kuɗin ba za su iya biya ba. Amma ka da Allah ya sa albarka aka fidda kuɗin miliyan 2 da dubu ɗari nawa ba da dubu ɗari biyu ko aka biya, sannan kuma aka samu rar wannan haƙ wajen dubu miliyan wajen 50 da ‘yan kai ga suna aka raba. Wani shi daga cikin albarkar dukiyar algazi fi sabilillah kenan. Allah samu dace. Na'am. Kum salam.
Malam, yanzu wannan yana nuna mana kamar idan aka yi rasuwa a gida, mahaifi ya rasu, sai wani ya zo ta'aziyya, ya zo da dukiya ko kuma ya zo da abinci.
Eh. Na'am.
Yanzu wannan ya zama na ainihin magada kenan ko kuwa za a dafa ne a ci masu gida?
A to ai kayan da ake gado shine kayan da ka mutu ka bari. Wancan kuma bayan mutuwa ka da ya kawo ai ba na gado ba ne.
In ya kawo naku ne na ci na ku ci ku buƙata, shikenan sai ku ci ku buƙata. In ya kawo ce na suwa ne, sai suwa ne sai amfani da shi. Waɗanda ya ba su ne nasu. Ka fahimta? In kuma ya ce cikin kuɗin mamaci ne, sai shi sai a tura kuɗin kayan gado. Za mu ji wannan bayanin dalla-dalla insha Allah ta'ala. To mu je can wajen sharhi, masu bin mu a sharhi, inda ya ce wa fi hadha hadisi min al fawaid. An ga wajen? Wa fi hadha hadith, a cikin wannan hadisi namu, min al fawaid, akwai fa'idoji masu yawa. Kun ga wajen? Sai ce nadbu alwasiyati inda huduri amrin yukhsha minhu maut. Wato wannan karantar da mu an so yin wasiya a lokacin da abin da ake tsoron mutuwa ya tafi sakamakon shi ya halarto mutum. Ma'ana za ka yi wata tafiya, musamman da ake fama da rashin tsaro a Afirka, sai ka zauna kai mutane wasiya, ka yayanka wasiya kaza da kaza da kaza kaza. Dan dole ya kama hanya ya fita yanzu, ai ba da tabbacin dawowa. Musamman kai hanya wasu garuruwa. Aka ce ka wani gari yanzu, wani ko da kuɗi yanzu ba zai je Zamfara ba a wannan daren, ko ba haka ba? Saboda ya san akwai kes a hanya ɗin. Wani kuma zai ba hanya Abuja ba saboda matsaloli. To kaga irin wanzu aka ce an so kai wasiya a lokacin. In ba ku manta ba, a can bayan mun kitabul wasaya mun bayani cewa wasiya dai manzon Allah ya ce lalle bai dace ga musulmi ba ya kwana ɗaya biyu ba tare da rubutaccen wasiya tashi ba. Wa annan lil wasi ta'khir qismatil mirath. Sannan wannan babin hadisi yana kantar da mu wasiyi shi ne wanda aka yi wasiya kaza kaza kaza, kaji ko din shi din, to yana da ya jinkirta raba gado hatta tuwaffa dainu diyunul mayyiti, har sai an gama biyan bashin mamaci, wa tunfadhu wasayahu, sai an gama zartar da wasiyoyin shi mamaci din, in kana lahu thuluth, idan ya ce a fidda sulusi ai wani abu da shi. Ina fatan kuma ci wani abun. Kenan yanzu a gidanku ku kai ne babba, sai baban ka ya bar basussuka mai yawa, ɗan kasuwa ne, ka san ko kasuwanci akwai cin bashi a cikin shi da yawa. To kana dama ka tara yawan ka ce wani da wani, eh, ku yi haƙuri tukuna, mu ga yadda za a gama biyan bashin baba tukuna. Ina fatan fahimta. Sai ku je ku yi tabin kamfanoni da 'yan kasuwa da yake mu'amala da su, ku ji ina labari wa yake bin shi bashi din, sai ku biya. To jinkirtawa wannan suka ce to ya halasta yin haka din. Kun fahimta? Sai malin suke cewa kuma wa anna lahu an yastabriya amra diyuni wa ashabiya qabla alqisma. Kuma lalle shi wanda aka wasiya ya dama ya kwan kuɓutar da al'amarin basuka da ake bin babansa, da kuma ya kai ya kuɓuta daga waɗanda suke bin baban nasa bashi din. Wa an yu'akhirha bi hasbi ma yu'addi ila ijtihaduhu. Sannan ya halatta jinkirta bashi din, raba gado din, har gwargwadon yadda ijtihadin shi hukunta masa. Jawa kun fahimta? Sai ce wala yakhfa, Imamun Ibn Hajar ke cewa wannan ba zai koyi ba, anna zalika yataqafu ala ijazatil warathati. Wannan zai ya dogara ne akan idan ya zama masu gado sun halastar da ai haka. Wa illa, idan ko bai sai da ba fa man talabal qismata ba'da wafa'id daini, duk wanda ya ce a biya a raba gado bayan an gama biyan bashin mamaci din, alladhi waqa ilmu bihi, wanda aka tabbatar da shi din, wasamima alaiha, ya dage shi fa sai a raba gado, sai ya ce a ujiba ilaiha, to dole amsa mashi cewa a raba gado din. Walam yutarabbas bihi intizara shay'in mutawahhamin, ba za a saurara ba ana jiran abin da ba a tabbas akan shi. Jama'a kun gane abin da yake nufi ko? Yanzu wannan ba sanadiya ba ne, kada wani ya taking advantage na wannan maganar, kamar da ake a ƙauyuka da wasu manyan birane da ake da ƙarfi. Shine idan babban wanku ya mutu, wannan yana da ƙarfi, sai babba sai ya ɗare a cikin kuɗin kawai. Ku yi ku yi a raba gado, ba za a raba ba. Sai a ce ai ta muƙarya, eh, raba gadon nan ai raba zumunci ne. Subhanallah. Wallahi la ya'lamuna ma yaqulun. Ba su san abin suke faɗa ba ne, amma akwai haɗari a maganar. Raba gado ya zama raba zumunci? Raba zumunci fa haramun ne. Shin Allah ya amur bil fahsha'i kenan? Inna Allah la ya'muru bil fahsha. Allah bai umarni da alfasha. Shi ya ce a raba, a ba kowa haƙƙin shi, kowa ya san nashi, har na ciki da ke can aka ce a raba da shi. Ina fatan fahimta. In ma ba a san mace ce ko namiji ba, aka ce a fidda ka san namiji da kaza da kaza. To.
To in ma kun samu mushkilin ne mace ko namiji ya fito, duk sai da malaman fiqh suke magana akan yadda za a yi a raba a fidda, ko kuma kun ce wai rabawan zai raba zumunci. Gaskiya wannan hadha buhtanun azim, zalunci ne kware gaske da kuma jahilci a cikin sa. Hasil jama'a, raba gado kwata kwata shine ma maslaha, amma gida nawa ne da ƙarshe za a koma da uwaka da ubaka za a rabu. Uwaka ubaka ake rabuwa saboda ƙin gado. Wani gadon ma yanzu ba zai taɓa rabuwa ba, ba zai iya rabuwa ba. Gida ne mutum uku ke da shi tsakani da Allah, a raba shi ɗaki uku ne ko ya ɗauka a gama. In ni zan sai da na sai da wanda zai sai da sai aka ce a bari sai wani ya haifi aya takwas, wani ya haifi 12, wannan to shikenan an tashi an ɗan da zan yi abin nan, gobe kuma wannan sun hayayyafa. Ta ya za a raba wannan gadon kenan? Shi san kana kalli aka maka wani tarihi na shekara 50 sai ka rikice ka sama za a yi wannan abun, ina wane ya mutu, kai kenan kana tabin abubuwa ɗin nan saboda wannan gargajiyar. Wallahi wannan ba musulunci ba ne, wannan gargajiya ce. Ya ku manyan yayi, ku ji tsoron Allah. Ku masu anguwannin ƙauye, ku ji tsoron Allah. Idan mutum ya mutu, ku tsaya tsayin daka. An ga cewa an lokacin gado an yi kwana biyu, sati ɗaya, sati biyu, wata ɗaya, sai ku kira babban wankai, eh, ya maganar rabon gadon gidanku ne, abin nan ayyuka dai, abin nan zan kula masa. A'a, ba a yadda ba. A raba, kowa ya san nashi. Wanda ya ce a kula masa, a kula masa. Wanda ya cancanta ya riƙe kanshi, riƙe kayan shi. Amma sai a ga mutum ɗan shekara 30 a ce wai za a kula mai da dukiya. Ina fata kun fahimci wannan abin. Tsakanin da Allah bai halasta shine annan malai ke cewa ya halasta babban wa da aka wasiya ya jinkirta rabon gado har sai an biya basussuka, ko bayan an biya basussukan da aka sani. Idan aka gama yin basussukan da aka sani, to a nan ma yana da wata dama ta mene ya ƙara jinkirtawa saboda sacin binciken ko akwai wasu masu bashin. To amma a daidai nan wajen, idan wankin magada ya ce shi fatin da an gama biyan bashin da aka sani, shi a raba a bashi nashi, ya yi laifi? Yanzu a ce ka inna lillahi raji'un, dun dama ya kosa ba bai mutu, duk sai ka ji ana mai salati. Kuma ba laifi ba wallahi. Kun gane, ba laifi ko kuskure bai yi ba. Shine Ibn Hajar ke cewa a nan wajen fa akwai matsala, shine iza samima alaiha ujiba ilaiha. Idan mutum ya je dage fa sai arba gado a bashi, to a maza amsa mai abin nan din shi. Wala min tarabbas, ba za a jira ba intizara shay'in mutawahham, saboda tsammanin wani abu da ake wahayi ba abu tabbaci a kansa. Jama'a kun fahimci wani abun ko? To Allah ya sa mu dace. Da haka muna kira ga duk wanda suka san akwai gado a hannunsu su yi maza saraba. In kai babban wane a gidanku, ku raba. In kuma kai kana da buƙatar dukiyar babanka da aka bar ku, wallahi kai magana. In suka ƙi, ka kai su wajen alƙali. Ina fatan fahimta. Ba laifi ba ne zuwa wajen alƙali, amma mu yanzu a duniya ya zama wani mummunan laifi ka kai wanka wajen alƙali a fito maka da haƙƙinka ko a raban ko su gida da ake faɗa a cikin shi, sai zama masifa yanzu. Sai a ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, kotu fa kai ne. Sai kaga ƴaƴan wancan ba sa ƙara gaishe ka saboda ka kai baban su kotu, kai ma naka sai su ɗauka. To wannan fa duk jahiliya ce. Ina fatan fahimci wannan abun. Amma zamar manzon Allah, ya ta kai ƙara wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mata ta kai ƙarar mijinta wajen Sayyidina Umar, wani ma duk ana yi wannan abubuwa din. Zuwa wajen alƙali ba wani abu ne, a'a, fassala hukunci ne. Ina fatan fahimta. Na'am, kai ka faɗi gani.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Idan gidan da suke da yawa haka, gidan kuna da yawa haka, irin an kun kai kusan ɗaki guda haka.
Na'am. Na'am.
To wasu suka ce a raba, wasu suka ce ba za a raba ba. Su manyan yayye suka ce ba za a raba ba.
Na'am. Na'am.
Saboda wai idan aka raba za a bambance ɗan wancan ɗakin daban, ɗan wannan ɗakin daban. Saboda ana so dukan ku a haɗa kanku ne. Ba za a raba wancan ɗakin da wancan ɗakin daban.
To in ban da shirme, ai dama araban kuke. Ko duk matan za su haɗe, sai su haɗe waje ɗaya. Dama araban ake fa. Ɗan Zainabu da ƴaƴan Khadija da ƴaƴan Aisha da ƴaƴan Fatima. Dama araban ake. Kuma dangin wannan da wannan kowa akwai inda suke haɗuwa, akwai inda suke rabuwa.
To idan waɗannan suka zo wajen wannan, waɗannan ba su san family ɗin wannan ba su san cewa waɗannan sun zo wajen wannan, ko kuma abokanan baban ku haka idan sun zo.
Eh.
Idan aka rarraba, waɗannan ba su san cewa wannan ya zo wajen wannan ba, amma idan a group dole dole za a san cewa.
A'a, duk ba nan take ba.
Wannan ya danganta da adalcin ku ne. Na farko ko sai rabon gado Allah ya raba da kanshi. Dalla dalla kuma ya ce yusikumullahu, wasiya Allah ya bar akan rabon gado. Da haka ba dama wani ce zai kawo wata falsafa za ta rusa wannan abin da Allah ya tsara. Ina fata an fahimci wannan abin. Abin da ke shi raba, in ba ku raba yanzu kuna cewa haɗin kai. Idan ƴaƴanka suka mutu ko kai ka mutu, ƴaƴanka ba sa ji suna da rabo a gidan? Suna ji suna da rabo a gidan. Ko ƴaƴan wancan su ma suka mutu, shi ma ƴaƴan ba su suna da rabo a gidan ba? To yanzu me zai faru a cikin gidan kenan? Kowa zai zo, wata ran wani zai zo zai ɗibi nan a kama rikici. Amma in dai zumunci kuke so ku manya ne, tunda har kuna da hankalin da kuna so a haɗe ka a bambance, to an gan matsala. Rabon gadon zaman gidan ba shi ne zai sa mene ba, ba za ku bambance kanku ba. Ina fatan fahimci wannan abun. Amma wannan tunanin da kuke da shi, Allah maku albarka, na cewa ba ku so a bambance, to shine yadda za a yi wannan abun, shine kowa a raba ya san nashi. Duk abin da ya zama wajibi na kowa ya sani, to kowa ya sani. Yanzu wani baban ku babban ma'aikaci ne misali, ya rasu, wani famanin sakatare ne ko wani tsohon gwamna ne ko tsin ciyaman kuma ne, ba abokan shi sun zo, kai ne babban wa ake za a nema. To a matsayin ka in kana son da gaske ne baka son gidan ya rabu, me za ka yi? Sai ka ce, a aiko ba ni kaɗai ba ne, ina wa maza maza a kira mun suwa da suwa ne, to ku zo mu zauna. Amma in ka ga an ware, dama dama can a waren ake kenan. In dan an raba gado sai a zama wancan suka san abin da ake wani ba sani ba, dama can kan ba haɗe yake ba. Ina fatan fahimta. Sai zama duk wanda yake sun ya kamata su san abin da ake ci a gidan, kai babban wa ku manya sai kun ga taro su. Wani abu ya taru, wani cikin ku zai aure ko zai wani abu ko zai je makaranta, ku haɗu ku taimaka. Za a aure ɗaki wancan, kar ka ɗauka ba ɗakin ku bace, ku haɗu ku yi abin da duk ya kamata. Da haka kai zai haɗu a cikin wannan abun. Amma ba wai da rashin ƙin bin umarnin Allah Maɗaukakin sarki ba. Na'am.
Za ku malam, ni tambayoyi na guda biyu.
Short short, yi sauri, babu da lokaci.
Na farko tambaya ta shine, kamar yadda muka karanta wannan hadisi.
Na'am.
Bayan shi wannan mutum ya je ya tambaya, aka ce ba mai bin shi bashi.
Na'am.
Bayan kuma an raba dukiyarsa, sai wani ya zo ya ce yana bin shi bashi.
To za mu zo kan maganar. Gatan ita ce za mu tashi akan ta yanzu.
Tambayar da nake ta farko.
Na'am.
Ta biyu kuma shine, gafarta malam, wani mutumi ne ya tambaye ni cewa an raba dukiyarsa.
Na'am. Na'am.
Yaro ne aka raba dukiya, sai aka bar mai 500,000 a hannun wani mutum.
Na'am. Na'am.
Shi kuma yana tsoron ya cinye wannan kuɗi.
Shi yaron kenan.
A'a, wanda aka ba ya aje mai.
Wali nasa kenan.
Yawa. To sai ya je sai wani wuri lalatacce haka, 500,000 ɗin.
Na'am.
To da ya sai wannan wuri, sai ana ma da shi, sai kamfani ya zo na MTN masu sabis. Sai suka sai wurin miliyan cif.
Na'am.
To abin da ya yi, sai ya je siya ma yaron gidan miliyan 1.5.
Na'am.
Sai ya saka miliyan 1 a cikin aljihun shi.
Yanzu shi ne wani sai kai tambaya?
Ya kaji bala.
To.
Ya saka miliyan 1 a cikin aljihun shi. Sauran kuɗin sai ya buɗe account, sai ya sa ma yaron a ciki.
Na'am.
Sai ya ce wai sauran kuɗaɗen, kuɗin makaranta da wasu
Da ya ringa biya.
A'a, shi zai rinƙa biya daga gidan shi. To ya kake ganin wannan, ya wani bayani za ka?
To ya kyautata ta wani ɓangaren, ya munana ta wani ɓangaren.
Ya zancen?
Shi ne ya kyautata tun da wannan kuɗin ya ajiye ya rene su. Yanzu an zo an siya bai ba bakiyar ba. Ya sai mai gida na miliyan 1.5, ya je aje miliyan 1 ko? A account ko? Ina za sa miliyan 1 account aljihun shi da sunan da su zai ringa ciyar da wannan yaro ko? Ina zuwa. Shi ne mana in fact muke nufi, zai mai kuɗin makaranta, zai mai kaza, zai mai kaza.
A'a, wannan naira miliyan 1 ya sa ta a cikin aljihun shi.
To ya? Oh, a'a. Ce da ke ai wancan da aka aje su ne na wancan na yaron ne, ba za a taɓa ba.
Ya je ya sai mai gida na miliyan 1.5.
Eh.
Ka gane ko? Sannan naira miliyan 1 ya sa a cikin aljihun shi.
Mhm. Saura nawa kenan?
Ka gane ko?
Mm.
Ɗaya miliyan 1.5 shi ne ya je buɗe account ya ajiye a can.
Mm. Mm.
Sai ya ce yaron wai ya riƙa zuwa gidan shi yana cin abinci. Amma wannan
To shikenan, ai ba nashi ba ne wannan kuɗin. Kuɗin yaro ne wannan. Sai a je a samu dattawa malamai su yi mai nasiha. To wani eh ka kai abin kirki wanda zaka iya samun aljanna ta hanyar shi, amma bai kamata kai haka ba kuma. Sai dai in miliyan 1 da ka sa za a ringa lissafi ka ciyar da shi kaza da kaza in talaka ne kenan. Idan talaka ne fitik ba zai iya ciyar da wannan yaron ba, to sai ya ciyar da shi daga cikin wannan miliyan 1. Ana lissafi kullum yana ba shi abincin 300 uku misali. Ƙaddara kenan kuɗin makaranta duk tam ₦50,000 yana biya mashi, kuɗin ɗinkin sallah yana duk sai game wannan hidima a cikin. Amma malamai suka ce irin wannan bunch, wannan kuɗi masu yawa ai ba za a je su ba, sai dai a sa su wasu harka kuma ba za a je su kashe ba. Miliyan 1 har yanzu miliyan 1 ce. Ana jefa ta za ta kawo wasu abubuwa wanda su ɗin za su riƙe yaron har ma su haɓaka fiye da cin abincin yaron tsakani da Allah, ko ba haka ba? To sai ku samu wasu dattawa malamai ba yara ba su je zauna da shi gaskiya su ga mai nasiha, mai yiwuwa ya gyara shi a ƙwaƙwalwar shi kanshi yana ganin yayi abin daidai ne, ko ba haka ba? Wataƙila shi yana ganin ma na fa adalci ma fa, in na ga dama 500,000 nan zan bayar fa, tunda an zage shi akan abin, ko ba haka ba? Duk wannan mai bayan shi a cikin Kitabul Buyu da makaranta insha Allah ta'ala. Allah samu dace. To kun ga sai malam yake cewa sai ce fa idza sabata ba'da zalika shay'un us'ida minhu. Idan bayan an gama raba bashi, an gama raba gado kai, sai wani abu ya tabbata na bashi kuma akan wannan dukiya din, us'ida minhu, sai a ce to kowa ya dawo da kuɗin. Kun fahimta ko? Kun gane karatun? An gama raba bashi, ku yanzu an biya bashi wanda kuka sani, kun matsa a raba bashi. Aka raba, kowa ya samu naira miliyan 10 goma, kowa mata miliyan 5 5 misali, kowa yana ta fantama, an sai mota, an sai gida, an abin nan. Kawai sai ga wani ya zo ce to ga takarda, ga lauyoyi, ga sam ɗin kotu kaza da kaza, ina bona bashi, ga shaidu, aka kira tabbata na bashi naira miliyan 5. Ya za a yi kenan? Reshinin za a yi. Ko ba haka ba? Shine ku maza ku samu miliyan 10 goma, za ku ba da misali 50,000 50. Ku mata da samu miliyan 5 biyar za ku dawo 25,000 biyar. Sai a sake haɗo duke sai a biya wannan bashi ɗin. Kuma dole ne in ka ƙi hukuma ta ansa da ƙarfi kuma. Na fata kun fahimta. To malam cewa bi hadha tabayyun da'afu man istadalla bi hadhihi alqissa li malikin. Da wannan ne zai bayyana raunin mutumin da ya kafa hujja da wannan kissa ga Imam Malik, haithu qalan da ke cewa anna ajalal mafaqudi, inda ya kamata zama ko haithu qala, domin qala inda idan ta biyo bayan qala wa muqawwiluha nasaba ake mata ko wani jarra, ana hau ana mata jarra ne. To amma sai dai wani ababin hikaya kenan. Allah ya sa mu dace. Kun ga ba kwa son kula da nahau fa. Sai ce kala yake cewa inda yake cewa anna ajalal mafaqudi, wato jinkirin da za a yi wa mutumin da aka nema aka rasa arba'u sinina, shekara 4 za a yi. Mace ce mijinta ya tafiya, ina fatan fahimta, ko mutum ne aka neme shi aka rasa, shekara 4 za a jira ana cigiyarsa. Idan shekara 4 ta wuce, in mace ce sai ta kaba, ai sai ta idda, ina fatan fahimta, she wata 4 da kwana 10. Idan ta kuma sai ta mene? Sai ta aure. Nan ma akwai cakwakiya, ina fatan fahimta. Don suka ce kuma bayan ta yin auren kawai sai gashi ya duro kuma. To matar waye yanzu? Shi wannan sabon ango koko tsohon ango? Eh? To malam ya ce kuma za a bata zaɓi. Fil mas'alati aqwalun kenan, ba qaulani ba. Ibn Taymiyya ce gaskiyar magana idan an bi ka'idojin da shari'a ta shimfiɗa din, wannan aure yana na wannan sabon ango ne. Dan ba abu ne aka yi shi a bisa san rai ba, amma in ta ce ta je ta yi wannan auren ba da bisa tsarin shari'a ba, to za ta koma wajen mijinta ne kawai. Amma idan har ta bi ƙa'idojin ta yi shekara 4, alƙali ya san da wannan, ta zo ta yi ta kaba wata 4, alƙali ya fasaka auren ta auri wanto, wannan aure ne sahihi, ba kuma ya kunkwance don dawo wannan ba ta kwance wannan auren ba. Ina fatan fahimta. A cikin malamai akwai suka ce kuma za ta tana da zaɓi. Kun fahimta? Mutum ne an nema, an nema tsawon shekara 4 ba a gan shi ba shi ma.
To za a iya rabata tarika ɗin shi shi ma. Allah samu dace. To shine sai ka ce Malik ya tafi kan cewa mutumin da aka nema aka rasa za a jira shekara 4 a gani, in bai zo daga nan kuma sai a ci gaba da maganar rabon gado sauransu. Wallazi yadhharu, abin da yake bayyana, annabna Zubairi inna maktara ta'khira 4 sinina. Abla dan Zubairi ya zaɓe jinkirta rabon gadon ne tsawon shekara 4, li'anna al-mudan al-wasi'a allati yutal hijazu min jihatiha idzaka kanat arba'a. So mu manyan biranen da ke nesa waɗanda ake zuwa ƙasar Hijaz daga gare su, wato fuska guda huɗu ne: al-Yaman wal Iraq wa Sham wa Misra. Shi ne ƙasar Yaman da Iraki da Sham da Misra. Sai ga to shikenan, tunda su huɗu ne sai ba shekara guda hudun. Fa bana ala anna kullu qadarin la yata'akhkharu ahluhu fil galibi an al-hajj akthar min thalathati awamin. Sai ya gini akan cewa kowanne ɓangare na duniya ɗin nan mutanen da wahala a ce sun wuce shekara 3 ba zo aikin hajji ba. Fa yuhsinu isti'abahum fi muddatil arba, dan haka za a iya game su da sanarwa a tsawon wannan shekara 4 din. Ina fatan fahimta. Malai cewa minhum man tawwala al-mudda yablughu al-khabara wa minhum fi tulil muddati yablughu al-khabara man wara'ahum min al-aqdar. Kuma a wannan lokacin dai, wato waɗanda a wannan tsawon lokacin labari yana iya kai wa duk nisan gari, duk nisan shi a cikin wannan shekara 4 din. Wakila suka ce ai li'annal arba'a hiya gaya fil ahadi. To fa malai ce wasu suka ce a arba ya jinkinta shekara 4 ne saboda ai huɗu ita ce a wajen, ita ce ƙarshe a wajen ɗaiɗaikun lissafi, bi hasib ma yumkinu an yi tarakkaba minhu asharat, ta wanda daga nan ne za a iya gina 10 zuwa gomiya, li'anna fiha wahidun wa ithnaini wa thalatha wa arba, domin a ciki akwai ɗaya, biyu, uku, huɗu, wa majmu'u zalika ashara, abinda zai haɗa maka wannan su ne guda 10. Wani lissafi ne kuma ya fi kama da ilmin nujumu, ko ba haka ba? Abin da yake cewa Ibn Zubair ya kalli lissafi daga ina ne ke ninninkuwa, shine ce daga uku ne, domin ka ce ɗaya, biyu, uku, huɗu, ina fatan fahimta. To daga nan ne ninninkuwar lissafi goma yake haɗuwa. Don ka ce 1 plus 2 plus 3 plus 4 nawa kenan? 10. Kun fahimta lissafin? Ɗaya, eh? Ɗaya a haɗa da biyu. Ka duba abin da Ibn Hajar ke cewa la'anna fiha wahidun wa ithnatani wa thalatha wa arba'a. Don ka haɗa ɗaya da biyu nawa kenan? Bar maka gwari gwari ko? Uku kenan ko? Uku a haɗa da uku, shida a haɗa da huɗu. To daga nan ne kuma gomiya take lissafuwa. Sai ya ce to bari tun da wannan shine daga nan ne adadin lissafin goma ke hawa, sai ya bashi a guda huɗu ɗin, shekara ɗaya, biyu, uku, huɗu su ne zai lissafi a kai. Daga nan ne kuma za a ce an wuce an yawa sosai. Allah sa kun gane. Malai ke cewa waqtara al-mawsima li'annahu majma'un nas min al-afaq. Sai na Abdullah dan Zubair wai zabi wato aikin haji domin nan ne matattara mutane daga ko'ina a duniya. Ina fatan fahimta. Wannan ma yana cewa Abdullah dan Zubair mutum ne mai basira, ba cewa bari aika gari gari ba, sai ga bari ya samu media wadda ce san mai da sako. Ina fatan fahimci wannan abun. Shi yasa muke cewa a cikin aqidar mu ta salaf, a manhajin mu na salaf, wallahi in aka bari aka yi dirasa aka yi, ba abin da aka rage mana. Media wannan yana nuna maka kamar yadda magabata suke da mene, suka san tasirin media. Ina ne zaka faɗi saƙo ya kai, ina ne zaka faɗi saƙo ya tasiri, su waye ake wani abu, su sun san wannan abu lokacin. To yanzu ka zo a ce maka ana digiri biyu uku akan communication wane ne wane ne, a'a, kawai wa'annan abubuwan ne aka yi developing. Mu musulmi za mu iya developing ɗin shi, da za mu yi nazari ma za mu iya kawo wani abun da su ba su da shi ma, saboda mu namu karatun ya zo da ƙala Allahu ƙala Rasuluhu. Ina fatan fahimta. Kuma a namu karatun babu yaudara, ba zalunci. Su kuma a nasu communication ɗin da political da duk wani lissafin akwai zalunci a ciki, akwai yaudara. Su a wajen sai halarta ka ƙirƙiri ƙarya za ka samu kuɗi. Ina fatan fahimci wani abun. In dai za ka samu kuɗi wajen bature, to za ka yi sana'anta ƙarya kawai, ka sassaƙa mata abubuwan da aka kasa gane ƙarya ce, ka tura ka samu kuɗi. Ya halarta su a wajen su, ba matsala ba ne.
Al'ibaratu bil gaya, abin suke kallo shine yaushe ka kai, amma ba a kallon wasa'il su a wajensu. Ina fatan fahimta. Wannan kuma kaga yana kantar da mu mahimmancin, ma'ana sanin inda za a yi haɗa bayanai. Shi yasa ya kun yawan musulmi, bai kamata musulmi mu ringa baya baya a wannan duniya da ake ciki ba. Ya kamata mu zama mun wuce gaba a cikin harkar duniya da ake ciki ɗin nan, musamman abin da ke da illa, duk waɗannan abubuwan da ake mala da information da ake yaƙan mutane. Shi yasa ku lura yanzu waɗanda suka fi kowa kuɗi a duniya su ne masu harkar information. Ko ba haka ba ne ba? Alex aka ce da shi shine mai kuɗin duniya yanzu ko? Alex wane ne? Mene? Elmos wani mummuna ko? Ina fata fahimta. To shine aka fi, shine mai Tesla ne ko menene? Yawa, shine mai Tesla ko? Shi yafi kowa kuɗi, sai wane kuma? Sai wancan yaron aka ce mai Facebook ko? Shi ma koma da shi Meta yanzu ko? To wayannan dai su ne masu kuɗin duniya ɗin, sai kuma masu shagala, masu hotel irin su wannan su Trump da su waye da wannan duniya, su ne da ake. To wannan harka ta media, Allah ji kan Malam Albani da rahama, Allah saka mai da alkhairi. Sanda zai je ya koyo irin wannan ilimi, wallahi kai tara mu a masallacin Muciya, sai ce ku zo mu je, ga wani karatu da muka gano za mu je mu yi, za mu yi karatun. Wallahi ya ce za mu samu mahaukatan kuɗi. Ban manta wannan maganar. Ya ce za mu samu mahaukatan kuɗi, ya ce kuma za mu yaɗa aƙidanmu da ɗan fiye da kuke tsammani. Ya ce don haka ku zo mu je Yola, a can ake lokacin ake wannan ICT, ake digiri a wajen. Sai ce amma sai mun sadaukar, saboda kuɗin ko a lokacin transaction ya kai wajen 150,000. Amma a lokacin kai co kad asma'ata launa dai ta hayyar da masu hankali kai muke magana ka isar. Amma sai za mu ina ciki ban gane inda yake nufa ba. Kawai malam kana mana hadisi, kawai ka zauna ka ci gaba da hadisi. Wani ICT, to wa ma san ICT din? Wallahi haka aka yi wannan kunnan uwar shegu din. Ya je wannan karatun, kuna ganin matsayin da Malam Albani kai akan harkar communication, akan engineering, akan journalism, akan wani fagage da yawa, ICT, journalism. An fahimci wani abun ko? Da engineering, software, wani ya kai wata ƙwalƙolwar da mu musulmi da muke rayuwa a zamanin shi ba ma sama inda ya kai ba. Yakan faɗa cewa wani abin takaicin ma sai dai wasu arna ne ke cin gajiyar shi. Sai arna ya taso daga Lagos ya zo ya ji labarin Albani shi kaɗai ya iya ƙasa, ya iya kaza, sai ya zo a koya mai abu cikin sati sati 2 koma ya je ci gaba cin abinci. A lokacin da mu a nan kuma muna ganin kawai wani malamin ɗan duniya ne. Kullum haka mu 'yan arewa muke. Shi yasa laccata tana nan mai suna ɗan arewa, insha Allah ta'ala. Zan yi ta kuma saboda mu kullum haka muke. Duk mai amfani a wajenmu sai mun ga bayan shi da kanmu tukuna. Sannan a da ana wayo wai Allah, ashe mutumin kirki ne. Walaqad qalahum walaqad ja'akum Yusuf min qablu bil bayyinati fama ziltum fi shakkin mimma ja'akum bi hatta idha halaka qultum lan yab'ath Allahu min ba'dihi rasula. Yusuf ya zo ta muku aji, kuna ta bakwai da kuna ta faɗa da shi, sai da ya mulka ce ka waye irin Yusuf, waye irin kaza. To kusan irin wannan haka mu ƴan arewa muke. Mai amfani a cikinmu haka za mu gajiyar da shi, mu wahalar, sai mun ga mun lalata gaba ɗaya. Haka muke. To za mu yi laccar ne ko mai yiwa hankali ya zo mana, ko a isar da saƙo ga wasu mai hankali, ya zama muna iya cin gajiyar waɗanda Allah ya bayyana ba su baiwa a cikinmu. Amma mutum irin ɗan Albani wanda daga software, daga Microsoft, daga America, in za su wani aiki a Najeriya sai an kira shi an ce to ga mun tuto da ma'aikata, za a yi kaza, a yi kaza, su zo su gana da shi. Mu kuma a Najeriya gan kawai duk shirme ne kawai, barazana ce kawai. Ina fatan fahimci wannan abun. Misali zan baku shine lokacin muke gina markas, wasu wayoyi zo ce a sa mai wannan wayoyin, a sa su ta nan, a sa su ta nan, suna nan yanzu sun zama useless, ba a san me za a yi da su a lokacin ba. Wasu suna nan a nan hall ɗin namu, in ka je da ƙasa gansu ga sana an jajjono su, shi dai ce a sassa mai su, ya ce akwai abin da a yi da su, kuma hanzu ba a sani ba, saboda hankalin ma bai zo mu manne mai ba yadda muke koyan hadisi mu koyi wancan abin ba. Ina fatan fahimta.
Da haka ya ringa amfani da wannan abin ya gina kanshi. Shine daga cikin source ɗin wannan ginin, wannan aikin da ya wannan karatun, har da wannan masallacin da aka samu, da wayannan makarantun, da duk wayannan abubuwan da ake samu, duk wannan karatun ne na information. Ina fatan fahimci wannan abin. Kaga kuɗin da ya ce za a samu kuma an samu. Akwai kasa ɗin shi na yana yawa, kuna ji yana cewa Lagos ya je wajen Fashola, za a yi wani installation, haɗa aure tsakanin wannan kwamfuta da wannan da na ma'aikata da ma'aikata kaza. Best company da ake da shi shine na Malam Albani. Fashola ya zo ya ce waye wannan? Aka ce Alhaji Awwal, dan ba Albani yake a cikin harkar duniya ba. Aka zo aka duba cewa Fashola ga kai Alhaji, wannan abin naka ya kyau, kamfanin ka ya zama best, kai kamata a ba abin, amma matsalar kai ba dan Lagos ba ne. Don haka gaskiya ba zan baka wannan miliyan kuɗi ba, kai ka je ka cinye kai da ƴan uwanka, mutane na zan ba, amma kai ga kaza ka riƙe. Albani ce ka kyauta, ko ba haka ba? Ko in kun watsar da naku ba ku taimaki mutanenku ba. Allah wadai. Ina fatan fahimta. Ya ce ya kyauta, amma kamfanin ya ce tabbas shi ne cancanta. Da haka malai ke cewa sun sa ba shakka kuɗin mun ga an samu. Ɓangaren da'awa da ya ce kuma za a yaɗa, babu shakka kuma an yaɗa ɗin. Wanda wannan ɓangaren ilimin ne ya sa sai da aka kai aka kira Zakzaky, aka ce mai, "You are not serious, you are stupid." Saboda Albani haka ringa zuwa ya ringa zuwa rubutai wanda littafai da suke mene suna naƙadin shi a sama da littafi 5,000 a cikin website, sama da nawa 5,000 wanda suna naƙadin shi, sun kaifo da shi a duniya kaf. Matsala wannan littafai da ya rubuta ya zuzzuba su saboda shafi miliyan 1 ya zuba su. Na manta sunan abin ne ma, Sultan.org guda biyu ne akwai Sultan.org, akwai FOO menene na'am F Nur ko Faisal Nur. To wannan dukan suna nan, Malam Arbai zai cika su. Kuma shi wannan aikin kusa an mamaki, an taba zuwa, Malam Abraman Jani ke ban labarin nan cewa an taba cewa Bilal Philips ya ce a bincika masa a cikin website da musulmi suke da shi, wanne ne best website da ake da su a duniya na musulmi. To Albani nashi ne na biyu ko kuma na ɗaya a cikin wannan lissafin. Daga shi sai na Muhammad Hassan. Shi Muhammad Hassan kuma shi da Albani a lokacin suka je karatun, in ba na manta kuma shawarar Albani ya sa Muhammad Hassan ya je wannan karatun shi ma. Ina fata kun fahimta. Yi wannan maganin ba fira da labari muke ba, wai muna so a motsa ne a samu su hankali a cikinmu, mu tashi mai abin da ya kamata. Ana amfani da media ana yaƙan mu, ana lalata mana tunani, ana lalata mana ƴaƴa ƙanana 'yan shekara 3, 4, 5, 6 da katun da wasu abubuwa. Ana yi ana lalata 'yan mata da matan aure. Mu ma ɗin ana yaƙar tunaninmu, mu manyan ma da mu kanmu. Sai mun zo karatu gobe za ka ji inda kai ma aka yaƙe ka. To amma me muke wajen mene raddatul fi'il, mu mai da martani akan abin da ake. Ko haka sahabbai suka ce to shikenan Allah na nan, ku ta yi, ai Allah zai maganin ku. Haka sahabbai suka yi, tashi suka yi qul imalu, Allah ya ce ma qul imalu fasirallahu amalakum wa rasuluhu. Kun fahimta? So jama'a, wallahi mu shiga tete mu, mu zama masu hankali, mu san suwaye a cikin mu, wa muke rayuwa da su. Amma dai Allah ya mana albarka mu 'yan Najeriya, musamman musulmi, Allah ya mana albarka da yawa. Sai dai kai co, duk wanda ya zo da albarkar, duk wanda ya zo da wani abu mai amfani, sai mun yaƙe shi, sai mun ga bayansa. Sai in ya ƙare ne sannan kuma a ce mutumin kirki wane kaza, wane kaza, wane kaza, kai ta jin ana faɗa. Amma da kira na kirkin nashi, duk kun take da ƙafa, duk kun ɓoye, kun je gidan kun ɓata, kun je jarida kun ɓata, kun ɗebi haya iya, kun yi mai duka. Gashi nan. Allah dai ya samu dace. Don haka in Allah kai mu za mu tashi kan wani abun, muna ba da shawara kamar khutba da muka yi mako 2 da suka wuce, mun ce harkar da'awa tana kan dukkan musulmi. Ina fatan fahimta. Akwai wanda za ka yi, kai misali saurayi ne kai, ka ƙware da Facebook, ka ƙware da kaza, kana da followers, kana da kaza da kaza. To ba kawai surukute za ka ringa ba, sai ka ga menene za ka yi ka saƙa wajen yaɗa addini da kuma kare wata ɓanna. Ina fatan fahimta. Kai kana nan kana shirme, sai ka ga aljanna ka ta nan za ta ɓullo. Wallahi tallahi malam, Allah dai ga da gaske kake ga abin da kai.
To an fahimci wannan abun ko? Ana nan lokaci ya ƙure, za mu ja birki a nan insha Allah ta'ala, sai Allah kai mu gobe sai mu tashi daga nan muka tsaya. Abinda muka faɗa daidai Allah ka ba mu lada, kurakuran mu kuma Allah ka yafe mana. Allahumma qassim lana min khashyatika ma tahulu baina baina ma'asatika, wa min ta'atika ma tuballighuna bihi jannataka, wa min al-yaqini ma tuhawwinu bihi alaina masa'ib ad-dunya, wa matti'na Allahumma bi asma'ina wa absarina wa quwwatina ma ahyaytana, waj'alhu al-waritha minna, waj'al tharana ala man zalamana, وانصرنا على من عادانا, ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا, ولا تسلل علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا لا يرحمنا. وسبحانك اللهم بحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جماعة.